Da bakin shi ya faɗa cewa ya shigo garin Argungu, an yi ɗaurin aure lafiya, sun fita lafiya, sun koma gida cikin salama. Wannan bidiyon yana nan yana yawo a gaban duka taron jama'ar shi ya yi, kuma mutanen shi da ke wurin babu wanda ya musanta ya ce a'a, maganar da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To abin akwai ban mamaki. Ba mu san abin da wannan bawan Allah yake nufi da jihar Kebbi ba.
Honorable Bandado, Honorable Bandado, abinda watakila wasu za su ce ko cikin wannan faifan bidiyon da kake magana da shi kuma idan ka kwatanta da abinda ainihin mai magana da yawun shi ya rubuta, ya yi magana cewa an ɗaura aure lafiya, an ƙare lafiya, amma suna hanya ne sun tsaya wani masallaci su yi sallah, a nan ne daga ba su aune ba kawai sai suka ga waɗannan matasa ɗauke da makamai suna ta waɗansu kalamai na tunzuri.
Saboda idan ka Malam Jani, abinda nake so ka fahimta, ba wai a Argungu ya bidiyon ba, a gidan shi bayan ya koma birnin Kebbi ne wannan bidiyon. Wallahi ba za mu lamunci wani saboda dan mulki ido rufe ya zo ya nemi bata ma jihar mu suna ba, ko yaushe ya shigo ya ce an yi mai kaza, an yi mai kaza, kamar shi kaɗai ne ya fara jam'iyyar adawa.
Muna tare da Honorable Aliyu Bandado, mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara kan kafafen sadarwar zamani. Honorable Aliyu Bandado, barka da ziyartar DW Hausa.
Malam Jani, barkanmu da sake saduwa.
Akwai ainihin jigo a jam'iyyar adawa ta ADC, tsohon minista Abubakar Malami, inda ya zargin cewa mambobin jam'iyyar ku ko kuma 'yan ɓangaren ku ta gwamnati, ya zargin cewa kamar ya je ɗaura aure, bayan ya je ɗaura aure yana zargin cewa magoya bayan ku sun tare shi, sun ainihin kai mashi hari.
To Malam Jani, kamar yadda ka sani, mai hali bai barin halinsa. A ni dai gari na ne inda ya zo Argungu, nan ne mahaifata. Argungu gari ne wanda aka sani da zaman lafiya. Gari ne wanda ke da marhaban da baƙi. Kuma Malam Jani, idan ka duba Argungu ba a taɓa samun wani tarihi na hatsaniya ko tashin hankali ba. So akwai ban mamaki da kuma abin buƙata wannan maganar da ya ta cewa an yi take ɗin shi Argungu, magana ce mai buƙatar a yi nazari a kanta. Saboda Malam Jani, idan ka diba a kafafen sadarwa, ga bidiyon shi wanda shi ne ya yi da kanshi shi ke magana. Ba wanda ya tilasta shi, babu wanda ya matsa mashi, da bakin shi yake faɗin cewa ya shigo garin Argungu, ya je an yi ɗaurin aure lafiya lau, an ƙare lafiya lau, sun fita cikin salama. Wannan bidiyon yana nan yana yawo a kafafen sadarwa tun jiya lokacin da aka ƙara ɗaura auren. To ba mu san kuma lokacin da ya sake kuma sake dawowa ba aka kai mashi a farmaki. Domin dai Argungu ɗaya ce, kuma ɗaurin auren da yake magana lokacin bayan sallar Juma'a aka yi shi a masallacin da ke na sabon garin Kanta. Wanda yake an yi ɗaurin auren an ƙare lafiya lau, kuma ya shigo garin Argungu ya fita lafiya lau. Amma saboda aƙidar shi ta neman ya ɓata ma jihar Kebbi suna, wato shi tsohon ministan shari'a, wato Abubakar Cika Malami, saboda ya riga ya ƙudiri aniya cewa ko ta kaka sai ya ɓata ma jihar Kebbi suna, ya ga cewa bari ya hito ya yi taron 'yan jarida ya ce an kai mashi farmaki. Bayan da bakin shi ya faɗa cewa ya shigo garin Argungu, an yi ɗaurin aure lafiya, sun fita lafiya, sun koma gida cikin salama. Wannan bidiyon yana nan yana yawo a gaban duka taron jama'ar shi ya yi, kuma mutanen shi da ke wurin babu wanda ya musanta ya ce a'a, maganar da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To abin akwai ban mamaki. Ba mu san abin da wannan bawan Allah yake nufi da jihar Kebbi ba.
Honorable Bandado, Honorable Bandado, abinda watakila wasu za su ce ko cikin wannan faifan bidiyon da kake magana da shi kuma idan ka kwatanta da abinda ainihin mai magana da yawun shi ya rubuta, ya yi magana cewa an ɗaura aure lafiya, an ƙare lafiya, amma suna hanya ne sun tsaya wani masallaci su yi sallah, a nan ne daga ba su aune ba kawai sai suka ga waɗannan matasa ɗauke da makamai suna ta waɗansu kalamai na tunzuri.
Saboda idan ka Malam Jani, abinda nake so ka fahimta, ba wai a Argungu ya bidiyon ba, a gidan shi bayan ya koma birnin Kebbi ne wannan bidiyon. Shin bai san da an yi attacking ɗin shi bane yayi wannan maganar? Bai yiwuwa mutum saboda ba yana ganin kamar cewa gwamnati yake so ya ɓata mu suna, yana neman ya ɓata sunan jihar Kebbi ne. Ya kamata al'ummar jihar Kebbi su san matsayin su gare shi. Saboda ni a fahimta ta, ya ji mai girma gwamna ya faɗi cewa za a bukin kamun kifi da al'adun gargajiya na Argungu. So ya san cewa baƙi ƙasa da ƙasa a duniya za su zo Argungu su halarci taro. To wace hanya zai bi ya ga ya kama wannan taron matsala? Shine yake son ya fitar da sanarwar cewa an yi attacking ɗin shi a Argungu. Argungu da aka sani gari na zaman lafiya, gari na tarban baƙi, gari na marhaba da baƙi.
Wannan wallahi ba za mu juri wannan cin mutuncin da yake son ya yi ma jihar Kebbi ba da ɓanna mata suna. Domin duk wani in abu da ya ga an shirya na alheri zai wanzu a jihar Kebbi, sai ya ƙoƙari ya kawo abun da zai zama suka gare shi. Ya da kanshi ya fito ya faɗi cewa ya zo an yi ta ya a halarci ɗaurin aure Argungu, an yi lafiya lau, kuma ya koma gida cikin salama, kuma nan ne yake ma mutanen shi godiya cewa ya dawo gida lafiya lau, ya ɗaura aure lafiya, kuma zai ci gaba da lalurorin shi na siyasa lafiya. So ba mu san lokacin da kuma ya sake dawo bayan ga maganar da ya yi ba, ba mu san lokacin da ya sake dawo kuma akai attacking ɗin shi ba ga sanarwa ta fito yau. Shiga nawa ya yi Argungu jiya? Ya yi shiga biyu ne ko shiga ɗaya ya yi?
Akwai masu zargin
In dai shiga ɗaya ne to ya karyata kan shi kenan. Mutane na ganin kimar shi, wanda aka ganin kimar shi irin shi ya zo ya irin wagga magana cikin awoyi kaɗan ya dawo ya canza ta, ya ce ya sa ya koma rubuta wani abu cewa aka san abin da ya faɗa ga bakin shi. Babal tsayin da bakin shi ya faɗa, ba wanda ya cilasta mashi, ga mutanen shi ya tara yayi wanga jawabin na godiya, ya ce ya zo Argungu, ya zo lahiya lau, ya koma lahiya lau cikin salama, ya nemi musu godiya. So ba mu san dalili ba kuma ya dawo daga baya ce wai Argungu an yi attacking ɗin shi. Taro na kamun kifi da zai Argungu, wallahi babu fashi babu ja da baya, mai girma gwamna zai yi shi, kuma baki za su zo ƙasa da ƙasa. In don ɓata mu jihar Kebbi suna da yake ƙoƙarin yi, wannan ba mu hana shi ba, amma ya sani ba wai gwamnatin jihar Kebbi yake suka ba, jihar Kebbi yake ƙoƙarin ɓata ma suna, saboda ya ga mai girma gwamna Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya tashi ya fita har ƙasashen waje neman masu zuwa saka jari domin jihar mu ta ƙara samun ci gaba. So yana zai ya ɓata wannan? Wannan su ne abubuwan da yake gani bai kamata a jawo ƙasa masu saka jari su zo su saka jari a jihar Kebbi domin jihar mu ta samu ci gaba. Kuma wannan wallahi Malam Jani ba za mu yarda da shi ba. Jihar mu jihar mu ce, ba mu da wata jiha wadda ta wuce jihar Kebbi. Kuma ya kamata al'ummar jihar Kebbi su san cewa wannan tsohon ministan wallahi ba masoyinsu ba ne. Domin in masoyinsu ne, ba shi yiwa duk ya zo jihar Kebbi sai ya ce an yi mai kaza, an yi mashi kaza. Kowa na shigowa jihar Kebbi. Mu a jihar Kebbi fa, jam'iyyar ADC, Malam Jani, ba mu ko ɗauke ta wallahi jam'iyyar adawa ba. Don ba mu koyi zaɓe da ita ba, ba ta da ɗan takara, cikin minority take. In akwai jam'iyyar adawa a jihar Kebbi, ita ce jam'iyyar PDP.
Kamar bidiyon da shi ya ainihin fidda, wasu na magana cewa kamar ainihin cikin garin Argungu ne, ba daɗe da kammala wannan ɗaura auren ba ne yayi wannan bidiyon da kai kake magana, kai kuma ka ce a'a, bayan da ya bar Argungu sannan yayi wannan bidiyon.
So what about the reason wanga, Malam Jani, shin da yayi bidiyon ƙarya ce aka yi mashi ko matsa shi aka yi yayi shi?
Ai kaga lokacin abin da wasu ke
Shigowa Argungu shiga guda yayi mata.
Abinda wasu ke cewa ai lokacin da abin da wasu ke cewa lokacin da yayi wannan bidiyon, lokacin ba a kai mashi harin ba, sai bayan da ya gama bidiyon bakin masallacin da aka ɗaura auren ya gama ganawa da
Amma ka saurari statement ne, Malam Jani, zan sa ma bidiyon ka saurara, ya ce sun dawo gida lafiya. Shin yana da gida Argungu ne? Ba mu sani ba.
Eh, amma dai idan ya zo Argungu ya gana da mutanen shi, ya ce ya zo gida lahiya, ya zo Argungu kenan, yana nihin Argungu ma garin shi ne.
Wannan jawabin da ya yi, kowa ya sani jawabi ne na sallaman mutanen shi da ya zo Argungu da su. Ya koma gidan shi ne ya yi ban kwana da su, ya yi musu godiya cewa sun zo Argungu sun koma gida lafiya, ya nemi musu fata alheri, kuma zai ci gaba da tarukan shi na siyasa. That is abin da ya faɗa, saboda wanda ke magana, wanda ake ganin lauya ne, ya san magana, ya san muhimmancinta, bai magana ƙasa ga awa 24 ya to ya musanta kanshi, ya karyata kanshi da kanshi. Ba wani ya karyata shi ba, shi da kanshi ne ya karyata statement ɗin da ya hurta da bakin shi, wanda yake ba wai yana tsaye ne wani ya faɗi wannan maganar ba, shi ne ya faɗe ta daga bakin shi, ga video evidences nan, kuma yaran shi sun ka saki, yana na a kafafen sadarwa ko ina sun yaɗa cewa ya zo Argungu ya koma lafiya lau. So yau ya ga cewa lalle ya bar baya da kura, saboda bai bata sunan kowa ba a jihar Kebbi, sai ya fitar da wannan sanarwar cewa an yi attacking ne a garin Argungu, wanda ya sani, kowa ya sani, idan ana maganar gari inda ake maraba da baki, wallahi Argungu ba mu cire ma kowa hulla ba. Garin Sama'ila Mera, garin Kanta, wallahi abu garin da ake maraba da baki wanda ya kai Argungu. Saboda haka ba za mu yadda wani don ya ji za a yi bukin kamun kifi na ƙasa da ƙasa ba, ya zo ya ɓata mana suna, ya ce an ya zo Argungu an yi attacking ne. Wallahi ba za mu lamunci wannan ba, Malam Jani. Kuma ya kamata al'umma su sani, al'ummar jihar Kebbi su sani, wannan mutumin ba masoyinsu ba ne. Magana gaskiya, ba masoyin jihar Kebbi ba ne. Domin masoyin jihar Kebbi ne, bai yiwuwa tun daga ran da yake ganin cewa ya kamata ya nemi mulki, tun daga ranar duk ya shigo jihar Kebbi sai ya nemi bata ma jihar Kebbi suna. Domin ba gwamnati yake bata ma suna ba, ba gwamnatin jihar Kebbi yake bata ma suna ba, yana bata ma jihar Kebbi suna ne.
Domin shi shugabanci Allah ke bada shi, kowa zai zo yayi lokacin shi. Idan Allah ya gwada mana mai girma kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya shekarar shi 8 ya ƙare, zai tafi, wani kuma ya zo shi ma ya dora daga inda mai girma gwamna ya tsaya ya ci gaba shi ma. Saboda haka ita jihar nan tana nan jihar Kebbi ce. Wallahi ba za mu lamunci wani saboda dan mulki ido rufe ya zo ya nemi bata ma jihar mu suna ba, ko yaushe ya shigo ya ce an yi mai kaza, ai mai kaza, kamar shi kaɗai ne ya fara jam'iyyar adawa. Malam Jani, da ƙarshe muna ba da sako ga shi Honorable Cika Malami da ya ƙoƙari ya karyata wannan press statement da ya yi, saboda wanga da ya conventional statement daga bakin shi na cewa lalle lalle ya zo Argungu lafiya lau, ya koma gida lafiya, kuma yana malumar shi godiya, saboda bai da gida Argungu balle ya ce bayan yayi ne ya fita kai a take ɗin shi. Malam Jani, da ƙarshe muna baka sako ga dukkan al'ummar jihar Kebbi su sani cewa wannan dan abin ga jagoran na 'yan sabuwar yaudara, yaudara al'ummar jihar Kebbi yake son yi. Saboda haka su san masoyansu, su san maƙiyansu. Assalamu alaikum.
DW Hausa, Hausa, Hausa.